Ko da kun sha bamban da mutum, kai namiji shi mace, ko kai fari shi baki, ko kai mai dukiya shi bayi da komai, ko kai waye shi waye, duk da haka dai duka Ubangijinmu ya kawo mu rayuwan, ya kuma tsara hanyar da kowa zai bi kuma a zauna lafiya. Allah ya datar da mu. Sannan kuma wato Alƙur'anin nan karantar da shi shine zaman lafiyar duniya, shine ci gaba. Ku duba tafsiran nan da muke yi kowace shekara, tun muna tura mutane a Najeriya da waje, wata rana mu kai ga mun tura mutum 30, wani lokacin muka kai 50, muna ta jin ƙarfi, muna daɗa muna addini ya ci gaba. Muka dawo muna tura 200, abun mamaki. Ni kwaɗin da kuke gani, na san lokacin da Malam Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya, Allah ya ji kansa ya rahamshe shi, ya ji kan babban malamin sa na suna shiga Alhaji Abubakar Mahmud Gumi, a nan babban birnin headquarter ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna a Jos. In ya zo zai yi wa'azi, sai mun rufe ƙofa, ba ma fin mu biyar ko 10. To yau kaga ba maganar Najeriya ba, har waje. A takaicen takaitawa, bana kafin ma abin ya gama fitowa, wanda daga nan headquarter kawai muka aika, banda na jihohi da za su fitar mana da sakamako, banda na ƙananan hukumomi, banda na rasa wanda daga baya duk za a fito da su. A bana Allah ya nufa mun tura mutum 456 cikin Najeriya da sauran ƙasashe na Afirka. Kuma daidai wannan lokacin za mu daɗa gane a cikin shika-shikan musuluncin nan guda biyar: tauhidi, sallah, azumi, zakka, aikin hajji. To duk wayannan abubuwa ana yin su ne akan ƙa'ida ta addinin musulunci. Misali, yanzu mun tunkaro watan Ramadana. Allah ya ɗora mana sai mun ga jinjirin watan Ramadana ya kama, sannan mu ɗauki azumi washe gari. Hanya ta farko. Hanya ta biyu, sai wannan watan na Sha'aban ya kwana 30 daidai. To ko mun ga wata ko ba mu ga jinjirin wata ba, washe gari ɗaya ne ga wata. Don me? Don wannan watanni na Allah, watannin farin wata, wanda in sun kama za a gani, in sun mutu za a ga sun mutu, ko dai su yi kwana 29 ko su yi kwana 30. Watan farin wata baya kwana 28 ya mutu. Watan farin wata baya kwana 31 ya wuce 30. To da haka ranar 29 ranar duban fari kenan. Kuma a wannan manzala sallallahu alaihi wasallama cikin wani hadisi da ya yi ya ce asharu 29, kwanakin farin wata 29 yake yi. Sumu li ru'yatihi, ya al'ummar musulmi masu imani, ku yi azumi li ru'yatihi, saboda ganin jinjirin wata in kun gan shi da ido kenan. Wa afdiru li ru'yatihi, kuma ku yi buɗe baki ku sha ruwa bayan kun yi azumin Ramadana, li ru'yatihi, dan ganin jinjirin watan Shawwal. To kaga ba a dogara da kalanda ko da kwamfuta, sai dai da gani da ido. Gani da ido ɗin nan kuma wanda zai ganin mutum ne, ba injin ba ne. Saboda haka mai ganin ɗan adam ne. Allah ya ce wato annabi ya bayyana wa mutane lalle watan Ramadana wata ne da ya zaɓa mana don yin azumi, don ya kawo aya da yake cewa ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku wanda suka ba da gaskiya, kutiba alaikumus siyamu, an rubuta wajabcin azumi an ɗora alaikum a kanku, ya ku masu imani, sawa'un maza ne ko mata, kama kutiba alal ladina min qablikum. Shi azumi da lugar larabcin an ce asau, maluman luga suka ce shine al-imsak, wato kamewa.
To amma a shari'a in an ce as-sawm, sai malama suka ce huwal imsaku anil akli wa shurbi wa jami'il muftirati min tulu'il fajr sadiqi ila ghurubi shamsi bi niyyati taqarrubi ila Allah. Abinda ake kira azumi a shari'ar musulunci shine mutum ya kame anil akali, kar ya ci wani abinci, wa shurbi, kar ya sha wani abin sha, wa jami'il muftirat, da kuma wato wagishiyanin nisa'i, kar mutum ya sadu da mata. Namiji ba zai yi jima'i da mace ba, mace ba za ta yi jima'i da ta saki jikinta namiji ya jima'i da ita ba. Wa jami'il muftirat, da duk abin da yake karya azumi, ko da ruga hannu a baki kai amai ne ka taɓo, ya karya azumi, kar ka yi. Ko kuma mutum ya umaira, ya motsa sha'awarsa da hannunsa, ya zubar da mani ko ya zubar da mazi, muftirat ne, an hana. To wayannan da ba zai ci ba, ba zai sha ba, ba zai biya buƙatar sha'awa tsakanin namiji da mace ba, daga yaushe zuwa yaushe? Ya ce min tulu'il fajar sadiqi, tun daga lokacin da alfijir na gaskiya ya huɗu, ila tulu'il fajr, ila gurubi shamsi, har lokacin da rana za ta faɗi, biniyatin taqarrubi ila Allah. Mutum yayi wannan da niyyar yana kusantar Ubangiji, ya bi umarnin Allah, to an sai ya ce yayi azumi.